Suratul Ma'ida, idan ba ku mance ba, aya ta 116. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa dhkur idh qala, ka abin nan, ka ambata lokacin da Allah ya ce, idh qala Allah, lokacin da Allah ya ce, ay yaqulu Allah li Isa, lokacin da Allah zai ce ma annabi Isa fil qiyama, ranar qiyama, tawbihan li qaumihi, don zargi ga mutanen annabi Isa. Wal mashhadu amama nadiri, wato a wajen haɗuwa a amaman nadiri, gaban mai abin nan, mai kallo, ka annahu yarahu, kamar ga annabi Isa nan yana gani ana yi masa tambayoyi. Allah ya ce, ya Isa ibn Maryam, ya Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi, kai na kace wa mutane, ittakhazuni wa ummiya, ku riƙe ni da ni da innata, ilahaini min dunillahi, alloli abin bauta kuma bayan Allah? Kai Isa, kai kace haka nan? Kala Isa, Isa yana magana ya ce, yana mai ba da ansa ga tambayar da Allah ka yi mai. Wa qad ur'ida, jiki ne na makarkata saboda wayannan tambayoyi, ya ji tsoro, jiki ne na makarkata. Ya ce, subhanaka, tsarki ya tabbata maka, ai tanzihan laka amma la yaliqu bika, tsarki ya tabbatar maka ga abin da bai dace da kai ba, min sharikin, na abokin tarayya, wa gairihi, da waninsa, ka tsarkaka ga wannan. Ma yakunu li, bayi wa gare ni, ma yanbaghi li an aqula ma laysa li bi haqqi, ba shi wa gare ni in faɗa abin da ba haƙƙina ba, wato duk abin da ba haƙƙina ba, ba shi wa gare ni in faɗe shi. Wato abin nan khabru wa laysa waliya abin nan littabiyin. In kuntu qultuhu faqad alimta, in wannan magana cewa an ce Allah abin nan Isa Allah, uwa ce Allah, wannan magana in kuntu qultuhu, in ni na faɗe ta, faqad alimta, wa haƙiƙa ka sani. In ni na faɗi, Allah ka sani, in ban faɗi ba kuma ka sani. Ta'lamu ma akhafaitu fi nafsi, ka san abin da na ɓoye cikin raina. Wala a'lamu ma fi nafsika, ni ban san abin da a cikin rayuwarka ba. Ai ma takhfihi, abin da ka ɓoye, fi nafsika, cikin ranka, ban san shi ba. Min ma'lumatika, na ilmominka, wa gairiha, da waninta. Innaka anta allamul ghuyub, lalle Allah kai ne masanin gaibobi. Ma qultu lahum.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Annabi Isa ya ce, ban ce haka nan ba, ma qultu lahum, babu abin da na faɗa musu, illa ma amartani bi, sai abin da ka umarce ni da shiya. Abin da ka umartan da shiya, wa huwa an ibudullah, shine ku bauta wa Allah, rabbi wa rabbakum, ubangiji na ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan, na zama ni ne mai shaida gare su lokacin ina nan cikin su. Sadda ina cikin su, na zama ni a shaida gare su, shahidan alaihim, lokacin ina cikin su, to ina mai shaida. Wato sadda bani nan ku abin da na wato kai a shaida.
Saboda haka raqiba amna'uhum, ni ne mai hako, ina hana su amma ya kuma ma ya kuluna ga abin da suke faɗi. Ma qultu fihim, ya Allah, ban faɗi ma dumtu fihim, sadda ina cikin su ni ne mai hako. Amma falamma tawaffaitani, sadda ka karɓi raina, ai qabattani bir raf'i ila sama, ka karɓe ni ka ɗauke ni zuwa sama, aw bi tawfi wal mauti, ko kuma ka karɓi raina ka kashe ni. To lokacin nan kunta antar raqiba alaihim, kai ne mai hako gare su, ai alhafizu la amalihim, mai kiyayewa ga ayyukansu. Wa anta ala kulli shay'in min qawli lahum, kai game da komi na magana da na faɗa musu, wa qawlihim ba'di, da magana da sun ka faɗi bayana, wa gairi zalika, da wani wannan duka, Allah anta shahidun, wato kai ne mai shaida akan wannan, muddala, wato mai leƙawa, aliman bihi, ka san duk abin da an kai sadda bani. Ya Allah, in tu'adhibuhum.
إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Isa ya ci gaba da magana ya ce, ya Allah, in tu'adhibuhum, in ka musu azaba, ay man aqama ala kufri minhum, wa'anda sun ka tsayu ga kafirci cikin su, in ka musu azaba, fa innahum ibadu, su bayin kai, kana da izinin kai musu azaba dan sun kafirce maka. Wa anta malikuhum, kai kan mallake su, ta tasarrafa fihim kaifa shi'ta, kana tasarrufi cikin su yadda ka ga dama, la itirada alayka, ba mai maka itiradi ya gita maka. Wa in taghfir lahum, in ko ka gafarta musu, ai in ka gafarta liman amana minhum, ga wanda suka yi imani, minhum, daga cikin su, wa innaka antal azizu, Allah kai ne mabayi, algalibu ala amrihi, marin jayi ga al'amari ne, alhakimu bi sunnihi, ko mai hikima ga aiki ne. Ya Allah, ya azizu, ya hakimu, ka kare mu daga azabobin duniya da na lahira, ka tausaya mana Allah, ka gama mu da lailatul qadari, ya azizu, ya hakimu. To bayan wannan tambayoyi guda 16 ko kuma 18 da an kai ma Annabi Isa, kun ji yana ba da ansa, jiki ne na makarkata kamar wadda kun jiya. To ya gama ba da ansa, sai Allah ya ce, ƙala Allahu hadha.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم.
To bayan duka Annabi Isa ya gama ba da ansa, kun ga dai ya wahala. Allah ne mai tambayoyi da kai ne, bai sa kowa tsakani ne da shi ba. Kun ga Annabi Isa ya wahala, jiki ne na makarkata, amma dai ya ba da ansoshin duka tambayoyin da an kai mai. Qala Allah, sai Allah ya ce, haza, wannan yini, yawmul qiyama, yawmu yanfa'u sadiqina fid dunya sidquhum. Yau shine ranar da masu yin gaskiya nan duniya, to ranar lahira gaskiya su take amfanin su. La'annahu yawmul jazaa'i, don shine ranar sakamako. Hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, lahum jannatun, masu gaskiya suna da aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, gulabe na gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha abada, an kaddara musu dawama ciki har abada. Radiyallahu anhum bi da'ati, Allah ya yarda da da'ar da sun kai mai, waradu anhu bi sawabi, su kuma sun yarda da ladar da Allah ya ba su. Zalika al-fawzul azim, wannan shine rabo mai girma, Allah ka azurta mu shiya. Wala yanfa'u al-kadhibina fi dunya sidquhum fi, masu ƙarya nan duniya, lahira ko sun yi gaskiya, gaskiya su ba ta amfani su can. Sai kayo gaskiya da duniya. Kal kufari, kamar kahirai, idh yu'minuna, lokacin da suke imani, inda ru'yatul azaba, in sun kaga azaba. Ita wato gaskiya tana da wani abu, ko ta baka wahala sai ka tsira. Kana iya shan wahala yau, ƙwace gaskiya zai yi, wato zai sha wahala. Ya ishe ku dai ku karanta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai idan ka je Maka kaddibi dutsen yan baka tsohuwa, ita yan baka tsohuwa, in kaddibi dutsen da sai ka daga kanka, amma Annabi da gudu ya hau dutsen nan da gudu, saboda ya faɗi gaskiya, bai wa kowa laifi ba.
Da gudu ya hau dutsen nan, inda ma ya baka tsohuwa ba ta faɗa musu cewa ta ga Muhammadu wurin ga da shi da aboki ne sun ƙi wurin ga, da ba mai zaton ma dutsen nan na hawa. Don kai dai kokoro ka an kai baka yi hawa ne. Amma da shekaru ne masu yawa haka nan, da shi da aboki ne Abubakar, saboda faɗin gaskiya, sai da sun kawo dutsen nan, da gudu sun kawo dutsen baka tsohuwa sun ka sauka, kuma sun kawo dutsen da sun ka shiga kogo. Amma daga ƙarshe ha, wa zama babba? Kahiran Makka ko shi? Shi ya zama babba. Ya kama su duka, sai lokacin da ya kama su dukansu, sai sun ka abin gane, dukansu sai sun ka abin nan, sun ka miƙa waya. Sai ya ce duka ya 'yanta su. Izhabu antumud dulaqa. To haka nan gaskiya take, ko nan duniya ka riƙe gaskiya sai ka wahala, amma dai in ka riƙe ta, ba a ce ba ka wahala ba, amma dai kana tsira. Ƙarya dai kaka riƙewa ka faɗa cikin wahala ba ka hita har abada. Amma gaskiya kana hita, sai dai ka sha wahala. Saboda rahamarka Allah ka ƙara mana gaskiya a cikin dukkan motsin mu da shirin mu. To Allah ya ce, walillahi mulku samawati.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
To lillahi mulku samawati wal ardi, abin da ke milkin sama, abin da ke cikin sama da ƙasa duk na Allah ne. Milkin sama da milkin ƙasa duk na Allah ne. Khaza'inul madari, taskokin ruwa, wan nabati da tsiri, wa rizqi da arziki, wa gairiha da waninta. Duk abin da kowa ya mallaka kayan Allah na, Allah ya mallaka mai sadda ya so an sha abinai yana iya ansa. Wa ma fihinna, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, ko abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa. Ata bima, ya zo da ma ya ce wa ma fihinna taghliban li ghairil aqili. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne ga dukkan komi. Wato Allah yana da iko yayi komi. Wa minhu isabatu sadiqi, cikin iko ne akwai ba da sakamako mai kyau ga mai gaskiya, wa takdhibi, wa ta'dhibil kadhibi, da kuma abin nan ne azabtawa ga abin nan ga mutane masu ƙarya. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. A cikin hadisi wato ya ce abin nan, Isa zai sauko daga sama, wato zai sauko shi Annabi Isa ɗin nan. Wato inna Isa sallallahu alaihi wasallam, abin nan, lam yamut, Annabi Isa bai mutu ba, bal sayanzilu fi akhir zamani, Annabi Isa zai sauko ƙarshen zamani. Wa innahu la ilmu sa'ati, shi alama ce, wato alamu sa'a, alama ce ta kiyama saukowa ta. Wa bil hadisi alladhi akhrajahu Abu Dawud, cikin hadisin da Abu Dawud ya fitar fi sunani, cikin littafi ne, min hadisi Abi Huraira, cikin hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, annan nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi, wa bihi, an ce in Annabi Isa ya sauko, wa yamkusu, zai zanna, ai Almasihu, Annabi Isa in ya sauko zai zanna, ba'da nuzuli 40 sana, bayan saukowa ta sai ya shekara 40, sannan wa yatawaffa, sannan ya mutu, wa yusalli alaihi almuslimun, sai musulmai su yi mai sallah. Saboda haka Annabi Isa zai dawo nan gaba da izinin Allah. Wa suratu bada, sura ta fara bi amril mu'minina, da umarnin mu'minai, awfu bil uqudi, bi ifa'il uqudi, da cika kwalle-kwallen alƙawarra da kasuwanci. Wa khatama bit tanbihi, ta ƙare da tunatarwa, ala anna lillahi mulku samawati wal ardi, cewa mulkin sama bakwai da ƙasa na Allah ne, wa ma fihinna, da abin da ke cikin su, wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi Allah mai iko ne ga dukkan komi. Hatta la yatahawanu, ay hatta la yatahawanu, har ya zai in sun san Allah na da iko ga dukkan komi, ba za su yi walakantawa ba. La yatahawanu, ba za su yi walakantawa ba ga fil qiyami, ga tsayuwa, bil muhafazati ala uqudi, ga tsarewa ga kwalle-kwallen kasuwanci da alƙawurra, wa gairiha, da wani ta, mina mawathiqi bainahum, na alƙawurran da ke tsakanin su, wa bainallahi, da tsakanin su da Allah ubangijinsu, aw bainan nasu, ko wanda ke tsakanin su da mutane. Kun ga fa abin nan, fa yartafi'u Bidhalika duniya, sai su ɗaukaka da wannan duniya, wa ukhran, da kuma lahira. Walhamdulillah. Wannan ƙarshen wannan sura kenan, Suratul Ma'ida. Allah, da roƙonka mukai da albarka wannan sura da ɗaukakarta da darajarta, Allah ka gafarta mana dukkan zunubanmu, ka ƙara mana imani da lahiya, ka warkar da mu daga dukkan ciruta. Da albarka wannan sura, Allah ka zaunar da Najeriya lahiya. Allah ka zaunar da Najeriya lahiya. Allah ka zaunar da Najeriya lahiya. Da albarka wannan sura, Allah ka zaunar da jihar nan tamu lahiya. Allah ka zaunar da jihar nan tamu lahiya. Duk wata hitina wadda mun ka jiya da wadda ba mu jiya ba, kai mana maganinta. Da albarka wannan sura, Allah ka haɗa kanmu, ka haɗa kan mahukuntanmu. Allah ka haɗa kanmu, ka haɗa kan mahukuntanmu, ka daidaita mu ga abin da kaka so kana yarda da shi. Duk wani rikici, Allah ka gusar da shi. Allah, duk wani rikici, Allah ka gusar da shi. Da albarka wannan sura da ɗaukakarta da darajarta, ka shirya mana ɗiyanmu, ka sa musu albarka, ka gama mu da Lailatul Qadar, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ka tausaya mana, ka gama mu da Lailatul Qadar. Wannan shine ƙarshen wannan sura, wato Suratul Ma'ida. Sai abin na Suratul An'am. Fil khabri, cikin abin na Suratul An'am, makiya, ta sauka Makka. Fil khabri, cikin abin na hadisi an ce, summiyat hadhihi sura bi Suratul An'am, an yi ma wannan sura suna da Suratul An'am, li'annaha hiya allati aradat abin na aradat li dhikril an'am, saboda ta zo ta gita da ambaton dabbobi na ni'ima, ala tafsilin, wato bisa ga bayani daki-daki, lam yarid fi ghairiha min suwari, bayanin da bai zo cikin wata sura wadda ba ita ba, min suwari, na abin nan na surori. Wa qad warada dhikrul an'ami fi mawadi'a idda min alqur'ani, ambaton dabbobin ni'ima ya zo cikin wurare daban-daban na Alqur'ani, walakin duna tafsilin, sai dai ba tare da bayani ba. Wa amma Suratul An'ami faqad takarrara fiha lafzul an'am, amma Suratul An'ami maimaita lafazin an'am ya maimaito a cikin ta sittu marratin, sau uku a sau shidda. Wa abin nan waja'at bi hadisin dawilin, ta zo da magana mai tsawo anha, game da bayanin abin nan al'an'am, wato istagaraka 15 aya, inda bayanin wato ya nutse ayoyi kusan 15. Wajalu lillahi mimma zara'a min al-harsi wal an'am, daga nan har zuwa ayata qul halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allaha harrama hadha. Wa warada tasmiyatuha bi hadha al-ismi, kuma ambatonta da wannan suna ya zo wato fi ma akhrajahu at-Tabarani fil Mu'jam as-Saghir, a cikin da Tabarani ya ruwaito cikin littafi ne Mu'jam as-Saghir, min hadisi Abdullah bin Umar, cikin hadisin Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce nazala alayya al-an'amu jumlatan wahida, Suratul An'ami ta sauka gare ni jumlatan wahida, jumla guda, yushayyi'uha 70,000 malakin, mala'ika 70,000 na riƙe da ita sun rakota. Lahum zajalun, suna da wani murya, ay sautun rafi'un ali, murya madaukakiya, bit tasbihi wal hamdi, suna subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, har sun ka kawo ƙasa tare da wannan sura. Saboda haka wannan sura a nazalu biha laylan, da daddare mala'iku sun ka sauko da ita. Walahum zajalun bit tasbihi wat tahmid. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-kuttaba, sai manzo Allah ya kiri marubuta ne, wa katabuha min lailatin, cikin daren nan sun ka rubuta ta. Wa hiya 105 aw 66 aya, tana da abin nan aya 166 ko da 65. Mawdu'ar ra'isi, jagoran abin da take koyarwa, at-tauhidu, tana koyar da tauhidi, wa isbatu usulil i'tiqadi, da tabbatar da asalin aqida, an dariqil iqna'i, ta hanyar kawo mutum dalilai har a gamsar da shi, wa tasiri wal munazara, da hanyar ta'asiri da munazara da jidali da jawabi, ba da ansa an su'alin, ga tambayoyi idan sun yi, ka wujudillahi wa tauhidi, kamar samuwar Allah da tauhidi nai, Wa sifati, da sibobi ne, wa ayati, da ayoyi ne, fil anfus wal afaq, a cikin kawunan mutane da kuma cikin sasannin duniya. Wal adl wan nubuwa, da kuma adalci da kuma annabci. Kad tanawalat sura, sura al-karima mai karamci, ta ƙunshi abubuwa da yawa fi isbati alwahyi, wajen tabbatar da wahayi, war risala, da manzanci, war radd ala shubahati mushrikin, da yin raddi ga shubha ta mushrikai. Duka tana yin wannan bil adillatil aqaliyyati wal hissiyya, da dalilai na hankali da kuma na haƙiƙa ko na ma'ana, wal ma'adi, da kuma bayanin makoma, wato lahira, bi isbati abin nan bi dhikri isbati ba'si, da ambaton tabbatar da kiyama ba da mauti, ta da mutane, wato isbatil ba'si, tabbatar da ta da mutane, ba da mauti, bayan sun mutu, wa isbatil jaza'i, kuma sura ta ƙunshi tabbatar da sakamako, wal wa'adi, da alƙawari na alheri, wal wa'idi, da alƙawari na azaba, wa ibdal mazahibi al-mubtilina, da bata mazhabobin masu mabannata, wal mulhidina, masu ilhadi, fi usulubin qawiyyin jiddan. Duk tana yin wa'annan abubuwa a cikin usulubi mai ƙarfi ƙwarai. Saboda haka wannan sura ta ƙunshi abubuwa da yawa. Allah ka taimaka mana, ka gafarta mana, ka yahe mana, ka taimaka mana, ka gwada mana abin nan ƙarshen wannan sura lahiya lawar ka gwada mana ƙarshen Suratul Ma'ida da albarkata, kuma ka ƙara mana shiriyarka, ka ƙara mana tsoronka, ka ƙara mana ibadarka da ikhlasi. Allah ya ce, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
To, bismillahir rahmanir rahim. Suratul An'am. Alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah. In an ce alhamdu, wa huwa alwasfu bil jamili, wato sifantawa da sifa mai kyau, thabitun lillahi, ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Wa halil muradu al-i'lamu bi zalika? To shin so ake a sanar da mu alhamdu ta tabbata ga Allah, lil imani bihi, don mai imani da alhamdu ta tabbata ga Allah, aw sana'u bihi, ko ya so ake yi ayi yabo da alhamdu, a riƙa maimaita ta, aw huma, ko kuma biyu ɗin aka so gaba ɗaya? Ihtimalati, ya ce duka suna iya ɗauka. Abiduha a abina athalis, wato menene athalisu? Ai lil imani was sana'i ma'a, wato na uku ga imani da kuma yabon gaba ɗaya. Godiya ta tabbata ga Allah alladhi khalaqa samawati wal arda, wanda ya halicci sama bakwai da ƙasa. Khassahuma bidhikri, ya keɓe sama bakwai da ƙasa, ya ambace su duk da ba su ɗaya na ya halitta ba. Li'annahuma a'zamul makhluqati, don sama da ƙasa su ne halitta wadda ta yi girma, linnazirina, ga wayanda suke yin kallo. Waje ala zulumati wan nura, kuma Allah ya sanya dufai da haske. Ay kullu zulmatin wa nurin, kowane abin nan zulma, wato kowane duhu Allah ya halicce shi, wa nurin, kowane haske Allah ya halicce shi. Wa yadkhulu fihi ma zulmatu jahali, duhun jahilci ya shiga ciki, domin duk wanda ya jahilci addini nai to yana cikin duhu ƙwarai ƙwarai da gaske. Wal kufri, kuma duhun kafirci ya shiga ciki. Wa nurul ilmi, ga haske kuma hasken ilimi ya shiga ciki. Wal imani, da hasken imani. Wal laili wan nahari, da hasken ayyini da kuma duhun dare. Wa gairi zalika, da wani wannan. Wa jama'a, yayi jami'in abin da az-zulumati, wato yayi jami'in az-zulumati a dunahu, bai yi jami'in an-nur ba, da kasarata asbabiha, saboda dalilan yawan duhu suna da yawa. Wa haza min dalail wahdaniyati, wannan yana cikin dalilan wahdaniyya Allah, kadaita ta da ibada shi kadai, wato cancanta ta da kadaita shi da ibada shi kadai. Summa alladhina kafaru, sannan waɗanda suka kafirta, ma qiyami hadha dalili, duk da tsayuwar wannan dalili, ba su ga hujjojin gaba, bi rabbihim ya adilu, suna daidaita wani da ubangijinsu, ayyusawuna gairahu Bihi, suna daidaita wani ne da shi bil ibada, wajen ibada. Wakila, ko kuma an ce bi rabbihim ya'dilun, ay yamiluna anhu ila gairi, suna karkata su bar shi zuwa ga wani ne. Wato bi rabbihim ya'diluna, suna karkata ga ubangijin su bar ubangijin su zuwa ga wani Ubangiji na daban. Huwa alladhi khalaqakum.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Huwa alladhi khalaqakum, Allah shi na wanda ya halicce ku subhanahu wata'ala. Huwa alladhi khalaqakum, Allah shi ya halicce ku min dinin, daga ƙasa. Bi khalqi abikum adama minhu, domin babanku Annabi Adamu da ƙasa Allah ya halicce shi. Summa qada ajalan lakum, sannan ya halitta muku ajali tamutuna, wanda za ku mutu inda intihai, lokacin da ajalin ya ƙare. Wa ajalun musamman inda, da kuma ajali madaruban inda, wanda an ka sanya wurin Allah li ba'asikum, ga tayar da ku. Summa antum ayyuhal kuffaru tamtaru, sannan ga ku ya ku kahire kuna musu duk da wannan bayani, kuna musu hadaniyar Allah subhanahu wata'ala. Ai ta shukuna, kuma kuna shakka fil basi, ga tashi kiyama. Ba da ilmukum, bayan kun sani annahu ta'ala ibtada khalqakum, Allah shi ya fara halitta ku. Wa man qadara ala ibtida'i, duk wanda ya samu ikon ya fara da halittar mutum, to ba a cewa bai iya tase. Wa huwa ala al'adati aqdar, ya yi ƙarhi ga iya tayarwa. Domin ko dai babawa kake ka kera abu, to abin nan da ka yi cikin wahala, in ka tashi maimaita shi, ka yi saurin gamawa bisa ga wahalar da ka yi can farko kana so ka yi shi. To bale Allah subhanahu wata'ala, abin da ya halicci sama da ƙasa da abin da a tsakaninsu, ya ce ma masana min lugubin, wahala kowace iri ba ta shahe mu ba. To Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Summa abin da wa huwa Allahu fi samawati.
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Wa huwa Allahu al-mustahiqu lil ibada, Allah shi na wanda ya cancanci a bauta masa fi samawati, cikin sama bakwai, wa fil ardi, da cikin ƙasa. Ya alama sirrakum, ya san abin da kuke yi cikin sirri, wa jaharakum, ya san abin da kuke yi bayyane. Ai ma tusirruna, duk abin da kuka yi ɓoye ku san da sani, wanda kuke sirantawa ku san da sani, Allah yana ganin ku kuma ya sani. Wa ma tajaruna bihi bainakum, da abin da kuka bayyanawa da shi tsakanin ku duka Allah ya sani. Wa ya'lam ma taksibuna, kuma ya san abin da kuke aikatawa, ai ta'amaluna min khairin wa sharri, duk abin da kuke aikatawa na alheri da abin da kuke yi na sharri duka Allah ya sani. Ya Allah wanda ya san komi da komi, muna roƙonka ka gafarta mana komi da komi. Ya zal jalali wal ikram. Wa ma ta'tihim min ayatin.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
To summa bayyana, wato summa yubayyinu kufrahum, sannan Allah na bayyana kafirce wasu ga ayatin lahi ta'ala, da ayoyin Allah, wa iradihim anha, da kauda kansu ga ayoyin Allah al-kulliya baki ɗaya. Ba da ma bayyana ishrakahum, bayan ya bayyana shirka su billahi, da Allah ta'ala. Wa iradahum, ya bayyana kauda kansu an ba da ayatin tauhidi, ga sashen ayoyin tauhidi. Wa qala, sai Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, wa ma ta'tihim, ay annasu, su mutane, wa ma ta'tihim min ayatin, babu wata aya da ke zo musu, min za'ida aw tab'idiyya, min ayatin, wata aya daga cikin ayoyi, min ayati rabbihim, daga cikin ayoyin Ubangiji suna alqur'ani, illa kanu anha mu'ridina, face sun kasance suna kau da kai gare ta. Wa iraduhum kana sababu taqaliduhum, wato wannan kau da kai da suka yi sanadiya tai taqaliduhum al'ama, taqalidin su irin na makaho, lil aba'i, wanda suke yi ga babanninsu, wal ajdadi, da kuma Kakanninsu, babanninsu da kakanninsu. La an tafakkurin wa ta'ammulin, ba su yin tunani kuma ba su lura. Wato su sun san dare, ba su biɗa aya, ba su biɗa hadisi, ba su biɗa hujja ko guda. Duk abin da sun ka iske uwayensu bisa gare, suna nan bisa gare, ba za su bar shi ba har abada. Wannan shi ya hana musu imani da gaskiya, ba wai don ba su ga gaskiyar ba. Takalidi irin na makaho a gare su. To Allah, saboda rahamaka mu dai, Allah ka sa mu cikin masu karɓar gaskiya in sun ka gare ta. Faqad kazzabu bil haqqi.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Wa qad kazzabu bil haqqi, haqiqa sun karyata da gaskiya, wato Alqur'ani, lamma ja'ahum, lokacin da ya zo musu. Fasawa ya tima an ba ma kanu bihi yasazuna, abin nan da suke izgiri da shi, to labari ne zai zo musu. Huwa ma sai hiqu bihin, shine abin da zai kewaye da su mina uqubati ajila, na azaba ta duniya. Fa allati nataqat biha ayatu wa'id, wa'anda ayoyin kyacewa sun kai magana da ita. Sannan wannaba'u, in an ce annaba'u, wato ana nuhi huwa al-khabrul azim sha'ani, labari wanda sha'ani ne mai girma, shi ake ce ma annaba'u. Summa shara'a bi tanbihin, sannan ya shiga wajen tunatar da su ala wajhi tawbihi, ta huskar zargi. Wa bi hada wa abinnan wa badalan nasihata lahum, kuma wato da ba ta huskar bayar da nasiha kuma gare su. Wa badalan nasihata lahum, wato ta huska kuma bayar da nasiha gare su. Faqala, sai Allah ya ce:
ألم يروا كما أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قوما آخرين، قرنا آخرين.
To abin na alam ya raushin ba su yi gani ba fiye safarihin ga tahiyoyin da suka yi ila Shami, zuwa ƙasar Sham, wa gaida hada waninta, kama abin nan khabariya bi ma'ana kasiran, kama ahlakana, da yawa wa'anda muka hallaka, min qablihim, na gabanin su, min qarnin, na al'umma, ai umma, wato al'umma da yawa, mina al'umami, al'umma da yawa, mina umami, na al'ummomi wa'anda sun ka gabata. Akwai al'umma da yawa in sun tai cikin ƙasa suna gani. Akwai al'ummomi da yawa daga cikin al'umma waɗanda suka saba ma Allah, kuma duka Allah ya hallaka su lokacin da suka saba mai. To tun da sun yi tahiya sun gani, ai amfanin sani aiki, su kare kansu daga wannan azaba, kada ta shahe su, kada ta shahe su mana. Su wa'yancan da mun ka hallaka, makannahum, mun ba su iko cikin ƙasa, a ɗaya nahum makana, mun ba su bagire mai fil ardi, cikin ƙasa, bil quwwati, mun ba su ƙarhi sosai, wasa'ati, mun ba su wadata, malan numakkin lahum, a malan numakkin lakum, abin da ku waɗanga ne yanzu ba mu ba ku ba. Fihi abin na iltifatu min anil gaiba. Wa arsalna kuma, wa arsalna sama'a, mun sako musu ruwan sama, almadar, mun sako ruwan sama alaihim, gare su, midararan, sama tana yawan zuba da ruwa, wato an yi te musu ruwa babu bari, ruwa na tawa midararan mutatabi'an, wani ruwa bayan wani, babu fari. Waje annal anhara, muka sanya koramu, tajri min tahtihim, tana gudana ƙarƙashin su, wato yan ƙananan gulabe, ai ta hata masakinin, ƙarƙashin gidajensu, kamar wada abin nan koramun famfo ka gudana ƙarƙashin ɗakunan ku, haka su ma ya gudana ƙarƙashin ɗakunan su. Amma duk da haka sun ka saba muna, wa halakanahum bi dhunubihim, mun ka halaka su saboda zunubansu, ai bi takdibihim al-anbiya, saboda ƙaryatawa su ga annabawa. Wa ansha'na min ba'dihim qarna akhari, Mun ka farar da wasu mutane bayan mun hallaka wa'ancan, muka haddasa wasu mutane daga baya, wato aqwaman, wasu mutane. Wal qarnu lafazun yutlaqu ala ma'anin kathira. Ya an ce qarni, wato wa ansha'ana min ba'dihim qarnan, ya an ce qarni, wato ana idlaqi ne ala ma'anin kathira, ga ma'anoni da yawa. Wa yutlaqu ala jama'ati minan nasi, ana idlaqi, wato ana sakin wannan kalma ga jama'a daga cikin mutane a ce musu ƙarni. Summu bi zalika, an ce mu an yi musu wannan suna, an ce musu ƙarni, likita ranihi, saboda haɗuwarsu, fi hadhihi fi muddati min zamani, cikin wani lokaci na zamani. Wa minhu qawluhu, daga nan aka samu magana Annabi sallallahu alaihi wasallam: khairul quruni qarni, jama'a da sun kai zama alheri su ne jama'ar zamani na, wato sahabbai kenan, su sun kaɗar kowa alheri. Ba wani mai darajar sahabbai. Duk wanda ya aiki alheri, abin da ya ciyar bai kai mudun nabi guda irin wanda sahabbai sun ka ba su a sadaka ba. Allah ya ɗaukaka darajar sahabbai. Wa yutlaqu ala mudda, kuma ana itlaqin qarni a ce mudda, wani lokaci, wa zaman, ko wani zamani, min mi'ati sana, shekara 100 ana ce musu qarni, aw 120, ko shekara 120 ana ce musu qarni, aw 80, ko shekara 80 ana ce musu qarni, aw 70, ko shekara 70 ana ce musu qarni, aw 60, ko shekara 60 ana ce musu qarni. A qawalu, duka waɗanga ana amfani da sunan ƙarni ga waɗanga abubuwa da kuka ji a lissafta. To summa iltafata ila nabi, sannan Allah ya wawayo zuwa ga annabi ne yana magana da shi. Faƙala, Allah ya ce subhanahu wa ta'ala: walau nazzalna alayka kitaban.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Walau nazzalna alayka kitaban makatuban, da kaddara mun saukan maka littafi rubutacce, fi qirdasin, ga takarda, raqqin, kama iqtarahu, kama wanda sun ka nema. Ka kawo rubutun gashi nan kwala-kwala, in an ka taba hannu ana ji ne. Falamasuhu bi aidihin, sun ka shafa rubutun bayan sun gane, kuma sun ka shafa bi aidihin, da hannuwansu sun ka ji rubutun. Ablagu min ayanu, wato ya isa matuƙa bisa ga a ce fa ayanuhu, sun ka ganai. Li'annahu anfa shakki, don in an gani kuma an taba, to ya yi kore shakka. To ko da an kawo musu littafi wanda aka saukar daga sama a cikin takarda, rubutacce ga takarda, sun ka shafa kuma sun ka ji rubutun nan, laƙalar ladina kafaru, da kahire sun ce, in hadha illa sihrun mubin, wannan Qur'ani ba komi ba ne face sihiri na wanda yake abin nan bayyananne, ta'annutan, saboda ta'annuti, wa inadan, saboda ƙin gaskiyarsu. Saboda haka sai dai ka yi hankuri, ka yi abin da an ka aike ka, babu wanda za ka yi ka gamsar da suwa. Duk abin da ka yi ba ka iya gamsar da suwa, sai dai ka yi abin da aka umarce ka, domin haka aka umarce ka. Wa qalu.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Wa qalu, kuma kahire sun ce, ai kufaru Makka, laula unzila alaihi malakun, missa ba a saukan mai mala'ika shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Inda annabin gaskiya na, me yasa ba a sauko mai da mala'ika yusaddiquhu, ya riƙa gasganta shi ba? A sai annabi ya ɗora tunanin a saukar da mala'ika domin wato don su yi imani. Sai Allah ya ce, ai walau anzalna malakan, ko da an saukar da mala'ika, kama iqtarahu, kama wanda suka nema. Ai in muka saukar da mala'ika kama wanda sun ka nema, sannan falan yu'minu, ba su yi imani ba, to qudiya al'amru, za a abin nan, la qudiya al'amru, Wato da an saukar da mala'ika, mala'ika ya zo kuma ba su yi imani ba, to laqudiya al'amur, za a hukunta al'amari duk a kashe su, bi halakiyan, da halaka su gaba ɗaya. Sun la yunzaruna, sannan ba a jinkirta musu, yumhaluna li taubatin, ba a jinkirta musu don su tuba, aw ma'azira, ko don su kawo uzuri. Ka sunnatullahi, wannan kamar sunna Allah kenan, fi man qablahum, ga waɗanda ke gabanin waɗanga da ake magana, wato kahiran farko, min ihlakihim inda wujudi muqtarihihim, wato lokacin da aka hallaka su, in a wato min ihlakihim, na hallaka su, inda wujudi muqtarihim, lokacin da sun ka samu abin da suka so, wanda sun ka nema a kawo musu na aya, an ka kago an ka kawo musu. Idza lam yu'minu, in ba su yi imani ba, sai a hallaka su kamar wanda an ka hallaka na gabanin su. Walau ja'alnahu malaka.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Walau ja'alnahu, da mun sanya shi, almunazzalu alaihim malaka, shi qur'anin gada aka sauka musu, inda mun sanya shi mala'ika, wato da mun sanya shi mala'ika, la ja'alnahu ay almalaku rajulan, da mala'ikan nan mun mai sai mutum, ai ala surati, bisa ga suran mutum, liya tamakkanu min ru'yati, don su samu damar kallo ne, saboda mutum bai iya kallon mala'ika, ba shi iya kallon mala'ika. To da mun sanya shi mala'ika, sai mu mai sai mutum kuma wanda suka iya samun iko su yi kallo gare shi. Izla quwwata lil bashari ala ru'yatil maliki, don mutum baya da ƙarfin da zai iya kallon mala'ika. Walau anzalnahu, da a ce mun saukar da shi ƙur'ani, waje annahu rajulan, mun ka sanya shi mutum, lalabasna alaihim ma yalbisun, da mun sanya mai irin tuwayen da suke sanyawa ala anfusihim, ga kawunansu, bi an yaqulu, kuma su ƙi imani su ce ma hadha illa basharun mithlukum, wannan ba kowa ba ne face mutum kamar ku. Saboda haka ko haka nan muka yi musu ba za su yi imani ba. Almunazzalu alaihim, abin da an ka sauka gare su, qur'ani kenan. Shi ya almunazzal, ba almursalu ilaihim ba. Almursalu ilaihim shi an manzon Allah, almunazzalu qur'ani. Ka gane? To summa sallan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah ya ɗebe ma annabi kewa, wato ya bashi hankuri, ya bashi abin da hankuri don ya ji sauƙin damuwa ta yi. Wa au'adahum ala fi'ilihim, kuma ya yi musu alƙawari ga mugun aikin da suka yi su kuma, wato Allah zai hukunta su, ya yi musu alƙawari zai musu hukunci. Wa qala wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah yana ɗebe ma annabi ne kewa, yana faɗa mai kai wannan shiri da kaga ana bin ka da shi, kujerar ta a hakan. Duk wanda ya hauta sai ya game da waɗanga abubuwa da wuri kawai, shine kewar da ya ka ɗebe. Kamar mulkin Najeriya, duk wanda mutane 'yan Najeriya ka son mutum, in dai 'yan arewa na, duk wanda suka son mutum kwana biyu sai kaji suna ɓacin ubanai. In dai ya anshi mulkin su, in dai 'yan arewa na. In kana son ya yi lahiya ya ƙare lahiya, to saurari wani ɓangare da ba arewa ba. Za ka ga nasu ya taho ya hau ya yi duk abin da ya kai ba ka jin sun ɓata. Duk abin da ya kai ba su ɓaci ne, amma 'yan arewa kujerar nan ka hauta bai da mutunci tsere da ya bata. Su ka ɓacin abinsu da kansu, su ka yi mai ƙazahi, su ka yi mai ƙarya, kuma su ka kwashe mai kaya kuma su ɓace shi. Su ka yi mai ɓarna kuma su ɓace. Kai ya arewa, ya kamata ku zan dattijawa. Ya kamata ku zan dattijawa. Ku zan masu nasiha ba masu ɓarna ba. Kai mi aka yi da wanga a ɓacin komi, kowane shugaba duk wanda ya zo da adalci ne, duk wanda yake mutumin kirki sai a kwana biyu a kama ɓaci ne, a ka'itai ga yanan.
Malamai a wajen wa'azinsu ba su bari ba, masu kuɗi a wajen kasuwancinsu ba su bari ba, sauran abokan aiki da su aka shirin. To kujera ta a haka da mutum ya bar kujerar na ya koma gida sai ka ji shiru, wata rana sai ka ji suna ta yabo nai bayan baina, amma muddin yana nan ba su bari, ba su rabuwa da shi. To shi na Allah ya ka ba annabi ne hankuri, kai ka yi hankuri, ba laihinka na ba, kujerar da ka hau ita ta jawo maka wanga abu ba. Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika, haƙiƙa an yi izgili da manzanni da yawa gabaninka, amma fa sabaru sun kai hankuri alal istihza'i ga izgilin nan da aka yi musu. Kujerar ta ba kai ɗaya an kawa ba, kaji an wawa ne, kaji an wawa ne, kaji an wawa ne, kaji an wawa ne, duk min qabla abin nan min qablika, wa'annan da ke gabaninka duk kaji abin da an kai musu. Amma da sun kai hankuri, sun ka daure, sun kai abin da ya kamata su yi, fa haka bil ladzina sakhiru minhu, ya sauka ga wa'annan da suka yi izgili gare minhum cikin su, abin da ya sauka gare su ma kanu bihi yastazi'una, abin nan da suka kasance suna izgili da shi. Wa huwa al'azabu, shine azaba. Allah ya gafarta mana kuma ya daidaita mu. Kazalika yahiqu biman istahza'a bika, haka nan kai ma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda ke izgili da kai Allah zai kawo musu abin da ya dace da su. Ka tausaya mana Allah bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, ka zauna da ƙasar mu lahiya. Qul siru fil ardi.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Wallahun ka gaya musu siru fil ard, ku yi tahiya cikin ƙasa. Na ambaci kujerar Najeriya, kun san na karanta muku in ba ku mance ba. Na karanta muku lokacin wasu gwamnatoci da an kai, duk ina karanta muku wani littafi a fiqhul adiya wanda ya zama wajibi ga musulmi yayi nasiha, shi ya addu'a ga gwamnati take. Ba na karanta muku ba sau nawa? Amma ga musulmi an kace wajibi na su yi ma shugabanninsu addu'a, wajibi na, wajibi na su yi. Ahmadu bin Hanbal, in ba ku mance ba, wata ne 24 ko 27 gidan yari. Shugaban ƙasar da ya kai shi gidan yari, kullum in yana sallah kwana yake yana mai addu'a, Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi, Allah ya kiyaye shi. Haka yake, kuma yana gidan yari kullum sai an hissai, an yi mai buloli sai ya suma. Kiro da ƙafafu ne ya katawa, amma in an ka zane shi, an ka yi mai buloli sai ya some, sai a ɗauka, bai ma sa mai sai cikin gidan yari ba. Haka Ahmadu bin Hanbal yake, amma duk ya falka da dare kwana yake yana sallah ne mai addu'a. Duk ya falka kwana yake da daddare ne mai sallah yana mai addu'a. Bai bari ba har sai da Allah ya shirya shugaban ƙasar, ya kuma gane, ya kuma yi abin da ya kamata. To su musulmi haka nan na suke. Ranar da mutane sun kaji labarin Ahmadu bin Hanbal ya mutu, an kai wata zanga-zanga, an ka shiryo ta, an ka kewaye gidan shugaban ƙasa. Zanga-zanga mai tsanani, don sojojin da Ahmadu bin Hanbali ka goyon baya ne gwamnatin tarayya ba ta da su. Sai an ka faɗa mai ga abin da ake ciki, sai ce to a faɗa ma wane, wane yana na ce a faɗa mai ya to da sauri. Ya to sai ya ɗebe riga ta ya bashi, ya sa rigar Ahmadu bin Hanbali, ya sa wando ne, ya sa rawani ne, ya bashi sanda tai, ya zo gaban jama'a ya yi tsaye ya ce jama'a assalamu alaikum. Suka ce wa alaikum assalam. Ya ce ni ne Ahmadu bin Hanbali, ko ba ku gane ni ba? Suka ce mun gane ka. Ya ce kun gane lahiya lau? Suka ce lalle lahiya lau kake. Ce to kowa ya wace ta zuwa gida. Ahmadu bin Hanbali na can kwance lokaci an ba shi kashin da bai iya tashi. Da ya ji tashin hankali aka so a kawo ma ƙasa, a gusar da shugaban ƙasa a kawo wani jidali, sai ya ba da riga ta ya ce wa ne ya taho, ya sa don ƙasa hankalin ta ya kwanta. Shi ku musulmi ku duk waɗanda abubuwa ba ku karatun su halal. Ya kamata ku yi waɗanda abubuwa da kuke karanta aka karanta muku ku riƙa lura da su. Kai ba mai iya azurta wani sai Allah fa.
Don haka duk buɗe don da kai, duk rigimar da kai, ba ka arziki sai Allah ya rubuta ka mai arziki. Duk ko abin da za ka yi ka yi, sai Allah ya ka mai arziki. In bai ka mai arziki, ba ka arziki. Saboda haka ku yi makasa ku addu'a ta alheri. Allah ya shirya shugabanninmu, Allah ya aza su ga hanya, ya ba su mataimaka na ƙwarai. Allah ya zaunar da ƙasa lahiya. Allah ya zaunar da ƙasa lahiya. Masu neman su rikita ta, Allah ya rikita su. Allah ya rikita su. Qul, ka gaya musu, ka ce siru fil ardi, ku yi tahiya cikin ƙasa, su manzuru, sannan ku diba ku ga kaifa kana aqibatul mukaddibin, yadda ƙarshen masu ƙaryatawa ar-rusul manzanni ya kasance, min halakin, yadda Allah ya halaka su bil azabi, da azabobi. To ku zagaya ku gani, lita'tabiru, don ku yi lura. Qul liman ma bis samawati.
قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Qul, ka ce liman ma bis samawati wal ardi, shin wane na adda abin da a cikin sama bakwai da ƙasa? Qul, ka ce lillahi, Allah adda su. In lam yaquluhu, in su ba su ce haka nan ba, kai ka ce Allah adda su. Wa innahu la jawaba ghayrahu, don babu wani ansa banda wannan. To Allah da adda abin da a cikin sama da ƙasa, kataba, ya rubuta, ai kataba wa qada, ya rubuta ya hukunta, fi kitabi, cikin littafi ne, ala nafsihir rahama, ya rubuta rahama ga kai ne. Ai qada annahu bi ibadihi rahim, ya yi hukunci cewa shi mai tausayi na ga bayi ne. Ya rahimun bi ibadi, ka tausaya mana ka zaunar da mu lahiya. Ya rahimun bi ibadihi, ka zaunar da Najeriya lahiya. Ya rahimun bi ibadihi, ka shirya shugabannin Najeriya, ka shirya shugabannin Arewa, ka shirya shugabannin jihanmu, ka zaunar da mu lahiya. Ya rahimun bi ibadi. La yu'ajjilu alaihim bil uquba al uquba, bai musu gaggawa azaba. Wa yaqbalu abin nan, wa yaqbalu minhu al inaba, yana karɓar dawowa da al'amari zuwa gare shi daga wurin su, wa tauba, da tuba, wa fadala minhu, don falala daga wuri ne. Wa bi taladduhu fi du'a'ihim, kun ga cikin wannan akwai tausayawa gare su, bi du'a'ihim, ga kiran su, ilal imani, ga imani. La yajma annahu ila yawmil qiyama, lalle zai tara su zuwa ranar kiyama. Abin nan li jazi, wato la yajma annakum ila yawmil qiyama, zai tara ku zuwa ranar kiyama. Li jazi kun, don ya saka muku bi amalikum, da ayyukan da kuka aikata ranar kiyama. La raiba fihi, babu shakka ga zuwa ranar kiyama, babu shakka kiyama za ta zo. Abin nan jama'akum, wato la raiba fihi jam'ukum, tara ku cikin ranar kiyama babu shakka gare shi. Wato jam'ukum fihi, aw ko kuma abin nan aw yawmal qiyama. Alladhina khasiru anfusahum, wa'annan da suka yi hasara kawunan su, bi ta'rida, suka gitta kawunan su, lil azabi, ga azaba. Mubtada wa khabruhu fa hum la yu'minuna, wato su ba za su yi imani ba. Wa'annan da suka yi hasara kawunan su ba za su yi imani ba. Fa khusranuhum, abin da addalilin hasara su, adamu imani, rashin imanin su. Saboda haka duk wanda bai yi imani ba yayi hasara, ba zai samu rahamar Allah ba. Walahu ma sakana fil layli.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Walahu ma sakana, walahu ta'ala ma sakana fil layli, kuma duk abin da ya sauka cikin dare na Allah ne, wannan hari da yini, duk abin da ya sauka cikin su na Allah ne. Ay kullu shay'in, duk komi da komi na Allah ne. Fa huwa rabbuhu, Allah ne ubangijin sa, wa khaliquhu wa malikuhu. Wa huwa as-sami'u lima yuqalu, kuma Allah shine mai ji ga abin da ake faɗi, al-alimu bima yuf'alu, masani da abin da ake aikatawa. Ya Allah, ya sami'u ya alim, ka taimaka mana, ka ƙara mana imani da tsoronka, ka kare mu daga sharran duk wani mai nuhin mu da shiri na ɓoye da na bayyana, ka yi mana maganin su. Ya sami'u ya alim. Qala abinna a ghayra Allah, qul a ghayra Allah.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم
Musu a gairar lahi attakhidhu waliyan, yanzu wani Allah zan riƙa waliyi a abuduhu ina bauta mai, alhali Allah faɗir samawati wal ard, shi ya kage halittar sama bakwai da ƙasa, ay mubdi'uhuma, shi ya kage su. Wa huwa yud'imu, Allah shi ka ba da abinci, ay yarzuqu, Allah ke ba da arziki, wala yud'amu, shi ba a ciyar da shi, shi ka ciyawa ba a ciyar da shi, wala yurzaqu. Fa sai yakunu aljawabu, ansa za ta kasance wato la, a ce a'a, babu wani mai ciyarwa in ba Allah ba, Allah shi ke ciyarwa. Duk abin da kuke ji muna cewa ku taimaka, ku taimaka, kamar kwamitocin marayi da muka cewa ku taimaka, ku taimaka, ga hakika Allah naka ba su, amma dai da rahamar Allah kai da kuɗin da a cikin aljihunka in ka ɗiba ka taimaka ka yi abin da ya kamata, to sai Allah ya baka lada. In ma baka basuwa ba, in ya ga dama sai shi an shi ya basuwa da kai ne, sai ya anshi lokacin da kake da dama baka yi ba, sai ya anshi, sai ya ba wani, sai wani ya yi, kai kuma sai ka yi nadama. Saboda haka ku yi wani da damar da kuke da ita, ku taimaka wa marayi gwargwadon yadda kuke iyawa. Ku yi amfani da damar da kuke da ita ku taimaka ma kwamitocin nan na marayi. Taimakon kwamitin marayi yana taimakawa, idan ba ku gane ba, ya kamata ku gane. Kun gani, rashin abinci shi ka sa yara ƙanana ga sunan ko'ina satar waya, a hadda gida a shiga a ɗebe wayoyin gida ma waɗanga a ɗebe honho, in an ka sa bakin gida an kai gohol an ka sa honho, su ɓalle kai su kai ma 'yan jari bola su sai suwa, ko da aka tahowa babu shi. Duk yunwa ta, duk yunwa ta ka kawo irin wannan, ya dai haɗa ko kaka ya haɗa abin da zai kara kumallo. To wannan abin na ne aiki da Izala ta ɗaukan makanta na nema gare ku, ta zama wakiliyar marayi da kanta, tana wakiltar marayi, ta bi ku, tana biya ku wuri-wuri, tana cewa ku kawo gudunmawa, sai a taimaka ma marayin nan su samu abinci, sai ku zanna lahiya. Da sun ci sun ƙoshi shikenan. Kai waɗannan yara da kuke gani su shiga nan su waɗa nan, abinci ɗaya na suka bida. Duk wanda ya samu abincin da zai ci, wuta ce ta mutu. Wasu daga cikin ku sun ka kawo min ƙarar wani yaro marayi, sun ka ci yana sa.